To in duk ya kasa wannan, to laula unzila alaina mala'ikatu, ina ma to a saukar mana da mala'iku, fa kanu rusulan ilaina, su ma mala'ikun su zama manzanni masu wa'azi. In ma shi zai zama manzo mai cin gashin kansa, to ya zama akwai wasu mala'iku su ma manzanni ne masu wa'azi irinsa. Aw nara rabbana, koko in ba haka ba, to Allah mana ya bayyana mu gan shi. Nara rabbana, Allah da kansa ya bayyana ya ce mana lalle shi ne Allah. Fa nukhbar, sai a ba mu labarin bi anna Muhammadan rasuluhu, cewa lalle Muhammadu manzansa ne. Allah ɗin ya zo yi bayani da kansa sai ya koma, ko kuma mala'iku su zo. An fahimta ko? Qala ta'ala, sai Allah ya ce laqad istakbaru, haƙiƙa wannan mutane sun yi girman kai, ai takabbaru, sun yi girman kai fi sha'ani anfusihim, a karan kansu. Wa atau, sannan sun wuce gona da iri, hutuwan kabira, ai yaran kabira, wato wuce gona da iri mai girma. Mutum ne ya ce maka har sai Allah ya zo, bi talabihim ru'yatullahi, tunda sun nemi wai sai Allah ya zo sun gan shi fi duniya, tun a nan duniya. Wa atau, da aka ce atau ɗin nan bil wawi ala aslihi, wato asalinsa shine wato utiya ko itiya, bi ibdali, wato bi ibdali fi Maryam, kamar ake ibdalin sa a cikin suratu Maryam. Thumma nahnu a'lamu bil ladina hum. An gane ba? To wa ta utuwan kabira, sun yi wato dagawa dagawa mai girma. To wannan kuma dama sha'ani ne na masu dagawa, musamman kafirai. Kullum idan dai har manzo zai musu wa'azi, sai su ce sai ya zo da Allah ko kuma ya zo da wani abu na daban wanda sun san ba zai yiwu ba. Kuma a gurin Allah ba wai ba zai yiwu ba ne, wato muhalin ne a gurin Allah ya bayyana a cikin duniya haka kawai. Don ya ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absara, wato idanu ba sa riskar Ubangiji, amma shi yana riskar su. Jikin naka da sauƙi ko? Alhamdulillah. An bayyana ko? Allah ya ce su abinda ba su sani ba, yau mai raunar mala'ikata, a duk ran da aka ce za su ga mala'iku da idansu, wannan za su kalli mala'iku dimnan a dunkule, fi jumlatul khala'iqi, tare da sauran halittu. Idan har an ce za su ga wato mala'iku, ko yawmal qiyama, wannan rana ko ita ce ranar alkiyama. Wa nasabahu, yayi nasaba a yawmal qiyama wa al mala'ikata, yi musu nasaba bi zikirin muqaddaran, akwai wato akwai abin da ake kaddarawa, shi aka yi masa nasaba. To a duk ran da aka ce za su ga mala'iku, su kafirai kenan, la bushra yawma izin lil mujrimina, a wannan rana masu laifi mushrikai kafirai ba sa da wani farin ciki, bi khilafil mu'minina, sabanin masu imani. Domin suka masu imani falahumul bushra bil jannati, suna da albishiri da aljanna. Su kafirai kullum babban buƙatar su wai a zo da Allah ko a zo da wata aya mai girma da ta wuce hankalin mutum. A mafi girman abin da suke roƙa shine sai su ce a kawo musu Allah su gani. Shi yasa mutanen Annabi Musa, Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 daga mutanensa a je gurin Allah a ba da haƙuri, a tuba, a ba da uzuri game da waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙi a lokacin da baya. A lokacin da aka zo Allah ya yi magana, suka ji maganar Allah, suka ce kai, wannan fa na gaba Allah ba ne. Duk yadda aka yi, wani ne ya ɓuya a bayan dutsen nan yake magana. Ya ga Musa, mu lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, in ba Allah ne ya fito muka gan shi kiri da muzu ba, wallahi ba za mu amince cewa shine ke magana nan ba. Ana wannan magana, fa akhadhakum sa'iqatu, sai Allah ya kawo tsawa saboda ya fusata. To su ma wa'annan masu yin ta'annuti wa manzon Allah, sai Allah ya ce musu an am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu. Washin kuma so kuke ku tambayi manzon naku irin wannan abin da aka tambayi Annabi Musa kafin yanzu?
Ai sun tambaya ku, ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika wa qalu arina Allah jaharatan. Ai sun tambayi Musa mafi girma fiye da abin da ku kuke tambaya, dan sun ce arina Allah jaharatan. To a nan su ma mala'iku, su ma kafirai na cewa ba za mu yi imani da kai ba har sai an saukan mana da mala'iku. Wa ma mana annas an yu'minu iz ja'ahum huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da yake hana mutane imani wasu daga cikin su in dai shari'a ta zo, wai sai su ce laula menene, ina ma da za a sauka mana da mala'ika ya zama shine manzo. Sai Allah yake ce musu a yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina. Idan har aka ce mala'iku za ku gani, ai rana ba ta farin ciki ba ce. Don Allah ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Inda zaka ga azzalimai, ma'ana mushrikai, inda zaka gansu fi ghamaratil mauti, a lokacin da ake magayin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, a lokacin mala'iku sun shimfiɗa hannunsu suna dukansu, kamar yadda ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'iku na dukan fuskan suna dukan bayansu, suna cewa akhriju anfusakum, ku fito mana da rayukan, da tsawa da firgici, cewa al yawma tujzauna azabal huni, a yau za a saka muku da azaba mai wulaƙanci, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haq, saboda kuna faɗar magana ta ƙarya ku danganta ma Allah. Sannan wa kuntum an ayatihi tastakbiruna, kuna girman kai game da ayoyin Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa wa'annan kafirai idan sun gama, in har suka ga mala'ika din, misali makaddara sun ga mala'ika, to ranar ta bashi, don ya ce mana wa kana yawman 'alal kafirina asira, kamar da zai faɗa a gaba. Sai ya ce bayan sun ga mala'iku kuma wa yaquluna hijran mahjuran. Asalin kamar alhijiru shine wato tsari. Wa yaquluna, mala'ikun za su riƙa cewa hijiran mahajuran, yau kan tsakaninmu da ku akwai rufi, akwai tsari, ba ku isa ku kalle mu a irin yanayin da kuke buƙatar kallon mu. An gane ko? Ay ala adatihim fid dunya idza nazalat bihim shiddatun, ay awazan mu'azan, Allah ya tsare mu. Yasta'izuna min al mala'ikati, za su riƙa neman tsare daga mala'iku, su za su buƙaci kallon mala'ika, amma inda mala'ikan zai bayyana kuma za su riƙa cewa hijiran mahajura, saboda zai bayyana a mafi munin yanayin da su ba za su iya amfana kansu ko su tunkuɗe mala'ikan ba. Qala ta'ala, sai Allah ya ce to in aka kuma zo ran alkiyama, shi kafiri a duniya shi ma yana da ayyukan da yake yana kallon na ƙwarai ne, kuma a zahiri na ƙwarai ne din. Zai yanzu misali kamar taimako da suke yi, NGOs masu taimako, yawanci kungiyoyi ne na kafirai, yawanci ba a ce ba na musulmi ba, amma yawanci na kafirai ne. Ko ba sai NGOs ba, haka kawai ma wani kafiri na iya yi maka taimakon da wani musulmi ya kasa yi maka, kaga aiki na ƙwarai ne. A al'adance ya kamata a ce yana da ladan wannan a kiyama, amma saboda baya da imani, baya da akawu na la ilaha illallah, to babu inda za a sa masa wannan lada, sai a biya shi a nan duniya. Sai Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, duk wani aikin da suka aikata na wani aiki, qadimna ai amanna, za mu nufi wannan aikin, kowane irin aiki ne, min alkhairi, na alkhairi da suka yi a nan duniya, ka sadakatin, kamar sadaka. Idan kana sadaka, ai kafiri ma yana iya sadaka. Idan kana kyauta, kafiri ma na iya yin kyauta. Wasilatul rahimi, da kuma sada zumunci, kana zuwa ka sada zumunci, kai ziyara, shi ma kafiri na iya yi. Kaga za a baka lada, shi ma ya kamata a bashi. Amma matsalar in aka bashi ladan ba gurin ajewa, to sai a biya shi tun a nan duniya. Sannan wa kira baifin, da kuma garar baki, saukan baki da yi musu hidima. Bako zai sauka gidanka, ka kula da shi, ka inganta shi gwargwadon hali. In ya je gidan wanda ba musulmi ba, shi ma yana iya yi masa haka. Kaga shi ma ya kamata a ce yana da ladan wannan, amma da yake baya da abin da za a sa masa ladan, to ba za a bashi a can lahira, sai a bashi a nan duniya. Sannan wa ighafata malhufin fid dunya, taimakon mabukaci, taimakon wanda ya shiga wani cikin wani moyacin hali. Musulmi na yi, Wanda ba musulmi ba ma na yi. Yanzu kamar wani bawan Allah da aka ba mu labarinsa jiya, yana wani lungu na Gashuwa.
Na'am.
Ya fita gurin sana'arsa ta kamun kifi, ya haɗu da wasu suka yi masa sara, ta fi sara 50 da wani abu a jikinsa, ga kuma kafarsa a karye. Yana gida ya fi sati 2 a haka ba abin nan. Sai irin ƙungiyar NGO sun ne, ma'aikacin ƙungiyar ke gaya mana cewa su suka ɗauke shi suka kai shi asibitin ƙashi ko asibitin ina ne yake cewa na Kano nan.
Na'am.
Kuɗin da zai ci, zai ci 1,700,000 ko da 600. Amma a ƙa'idar asibitin kuma duk abin da wato marar lafiyanka zai ci sai ka ba da kuɗi extra.
Wanda ba na jinya ba ne.
Zai ci 1,600,000, amma za ku ba da miliyan 2 saboda in case ko wani abu zai iya faruwa, dole sai kun ba da cek na miliyan 2 direct. Kuma haka suka yi take suka ba da cek na miliyan 2, sannan aka karɓi majinyacin wanda zai zauna a gurinsa, suka ba shi ₦150,000 saboda ɗaukan ɗawainiyar kansa da kansa. Shi kuma ba wai shi ba mara lafiya ba ne, amma dan ya zauna can ai ba zai hana ya cin abinci ba. To shi ma ga 150,000.
Na'am.
Kaga wannan waɗanda ba musulmi ba ne suka yi, amma kaga ai ko a musuluncin ai ƙarshen abin da za ka iya kenan. To yanzu in kai ne kai wannan, kaga kai tsaye mu ma da muke gefen ka muka dan ce maka eh lalle ya kamata ka yi wannan, da baki kawai muka faɗa ce lalle ya kamata Alhaji ka yi wannan, to mu ma muna raja'in samun wani abu na ladan, balle shi wanda yi da kansa. To amma shi wancan kaga aikin mai kyau ne, amma ina za a aje masa ladan? Babu. A nan duniya za a ba su ladan su, a ninka musu arziki, amma a lahira faj'alnahu haba'an, sai mu sanya shi ya koma kura, mansuran, abin shekewa kawai.
Na'am.
Huwa ma yura, shine abin da ake kallon sa fil wallati alaiha shamsu, wanda ake ganin wato a kafa ko window wadda rana ta hasko. Idan ka shiga ɗakinka ko daga saman kwano in rana ta hasko ɗan ƙaramin bulin nan, ko daga window in hasken rana ya shigo, sai ka kalli akwai wasu 'yan ƙananan abubuwa kamar ƙwari, kamar 'yan ƙananan ana gani ba. To haka za a mai da ayyukansu gaba ɗaya. Fajalnahu haba'an mansura, zai kuma ya zama wato ƙura abin sheƙewa. Kal gubaril mufarraqi, kamar ƙura da aka ɗaiɗaita aka watsa. Mislu haka zai koma kamar sa fi adamin naf'i bihi, cikin rashin amfanuwa da shi, ba zai musu amfanin komai ba. Allah ka kiyaye. Iz domin la thawaba fihi, babu lada a duk wannan ayyukan da suka yi irin ladan da za a samu a lahira. Li adami sharɗi, saboda babu sharaɗi. Li adami sharɗihi, saboda babu sharaɗinsa. Sharaɗinsa shine imani da Allah. Idan ka yi imani da Allah, duk ayyukan da ka yi za ka same shi a lahira, ko ƙarami ko babba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mana yana daga cikin sadaka, idan ka ce alhamdulillah sadaka ce, in ka ce subhanallah sadaka ce, ka ce subhanallah walhamdulillah sadakoki biyu kai. Annabi ce kai wa tu'inu rajula fi dabbatihi, idan ka taimaka wa mutum ya hau kan jakinsa ko kan raƙumi ko kan doki, shine fi dabbatihi a irin wancan lokacin kenan. Amma a nan wa tu'inu rajula fi dabbatihi a gurinmu yanzu shine in ka taimaka wa mutum motarsa ta mutu sai kuka tura.
Na'am.
Dan mota ita ce dabbatihi a yanzu. Mota ta mutu ba da yayi sanyi sai kuka tura, shine tu'inu rajula fi dabbatihi. Fatahmiluhu alaiha, kuka ciccibe shi kuka daura shi a motar. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma bayan ya hau sai ka mika masa wani kaya, to wannan ma sadaka kai. To duk wa'annan abubuwan ma dan tura mota kawai zaka samu lada a lahira, balle wanda ya biya miliyan 2 da wani abu don a jinyar dan adam. To me ya hana a karɓi nashin? Saboda babu sharaɗinsa. Sharaɗinsa shine imani. Amma dai wayu jazuna alaihi fid duniya, kuma da yake Allah baya zalunci, sai kaga ya sakanka musu ya biya su a duniya. Wallahi tallahi ina da yaƙinin Abubuwa da yawa da Allah ke wa waɗanda ba masu imani, duk da cewa su dama ba sa da lada a can ɗin, amma wallahi saboda sun fi mu taimako ne yasa Allah ke taimakon su. Saboda sun fi mu taimako ne. Kuma mu ma inda za mu dage da taimakon duk waɗanda muka fi su, wallahi Allah zai yi mana wannan. Ke zan ka ɗauki ƙasashen musulmi waɗanda suka ci gaba, kamar ƙasar Saudi Arabia, yadda mutane, ba fa gwamnati ba, mutane, ordinary mutane, yadda suke taimakon mutane 'yan uwansu a Saudi Arabia, to ko gwamnatin Najeriya ba za ta iya irin wannan taimakon ba. Yadda mutane, ordinary mutane ke yi ba a nan, Malam Muhammadu, ko gwamnati ba za ta iya ba. Ko kana jin ana cewa wai harbinka ake da abinci, ana da Allah taimaka ka karɓa. An kai matakin da sadakar idan za ka yi a Ramadan sai ka yanki receipt, sai ka nemi permit an yadda. In ka yi jinkirin zuwa ma za a ce sai dai ka yi haƙuri, masu sadakan bana sun cika. To wannan taimakon ya sa ka ga Allah na ta taimakon su suma. Yanzu in ka ɗauki ƙasar ba Philippines ba, Brunei Darussalam, Brunei Darussalam, ƙasar Sultan Hassanal Bolkiah, gaba ɗayan mutanen ƙasar ba su wuce 450,000 zuwa 500,000 ba, amma ana lissafa su daga ƙasar da ba wai ƙasashe masu tasowa ba, daga cikin ƙasashen da suka ci gaba. In ana lissafin irin su America, irin su waye ne ake saka su, gaba ɗaya ba su wuce mutum 450,000 zuwa 500 ba. Duk rashin lafiyar da ya fi ƙarfin mutumin ƙasa aka ce ana buƙatar zuwa ƙasar waje, to ka zama national patient, ka zama patient ɗin gwamnati. In har aka ce likitocin ƙasar ba za su iya ba, to ka zama patient ɗin gwamnati gaba ɗaya. Za a ɗauke ka ko me ɗinka kawai na gwamnati ne. Idan kuma likitocin ƙasar za su iya, to suna kuma akwai percentage wanda gwamnati za ta ɗauki nauyi ta biya. Ka nemo kaza, gwamnati ta biya kaza. Amma ka ga mu ba haka muke ba. To dole ko don rashin taimakon ma Allah riƙa jarabar mu. Kuma ko kai ka sa wa ranka ka gani, ka ce a kullum insha Allahu za ka yi sadakar ₦5, ₦10, a kullum za ka ciyar da mutum biyu abinci ko mutum uku. Ka sa haka a ranka, kuma Allah sai ya taimake ka kana yi. Daga lokacin da ka fara sai ka auna rayuwarka da baya lokacin da baka yi, ka ga yanzu wani irin buɗi kake samu. Ba wai kawai a iya kafirai ne idan sun yi ake ba su a nan duniya ba. Kai ɗin ma za a baka a nan duniyan, amma za a ware maka wani kaso mai tsoka kuma a ce sai ka je can ka samu. Amma lallai taimakon da muke yi tabbas yana yin kaɗan. Amma ka duba da NGOs ɗin nan, wai Action Against Hunger ne ko me, kaga daga ƙasashen Turai suka zo, ba musulmi ba, ba kowa ba, amma suka ɗauki nauyin musulmi, suka cire kuɗi ₦2,150,000 don a yi masa magani. Akwai wani yaro nan wajen kukan nan, idansa ba lafiya. An ta ɗora shi a Facebook, ana buƙatar ko ₦300,000 ne. Ban yi tsammanin har zuwa yanzu an samu ₦30,000 ba. Kafin azumi ma ya kai wata 2 ana tallata shi a Facebook. Ga lambar akawun ga komi, amma ba wanda iya bugan ƙirji ya taimaka.
Yanzu haka ma sai ya mutu a caɓa.
Eh?
Ce yanzu haka ma a caɓa yake da ciwon ma yake a caɓa.
Da ciwon.
Yanzu a caɓa yake.
To ka ji magana ko? An zo ana neman kuɗi don a cire idon ma ya huta. Ana buƙatar kuɗi a cire idon ya huta, kuɗin da za a yi wannan aiki a rasa. A wannan layin transformer daga yamma akwai Ayuba, yana auren wata ɗalibata. Allah ya jarrabe shi da wani yaro. Yaron wato haɓo baya tsayawa daga hancinsa. Kawai ta koda yaushe jini zuba yake yi. Jini kawai na zuba. Wato jini baya yankewa, leda jini ba ta yankewa. Wannan tana ƙoƙarin ƙarewa ana jona wata saboda haɓan kawai zuba yake yi. Kaga idan aka yi jinkiri jinin jikin yaron na iya ƙarewa. Amma a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. Tun ƴan unguwa ana zuwa ana taimaka masa da jinin tunda ba za a iya ba da kuɗi ba. Har aka zo aka gajiya sai ya zo ya ta neman wanda zai je ya ba da jinin ma a rasa. To kuma irin waɗannan ɗin in NGOs ɗin suka samu labari kuma za su zo su tsaya a kai. To me yasa Allah ba zai taimake su ba? Allah fa ya ce mana man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nasa jami'a.
Wanda duk ya kashe rai ɗaya a gurin Allah kamar ya kashe duk duniya ne. Kuma wanda ya raya rai ɗaya, ma'ana ya taimake ta daga cikin wani hali ta dawo normal life, fa ka annama ahayan nasa jami'a, kamar ya taimaki duk duniya ne. Ke zama ga wani yana gabar mutuwa, in bai samu agaji ba, ka zo ka agaza masa, ka dawo da shi cikin rayuwa, tsammanin ka sai Allah ya bar haka kawai? To ko shedan Iblis inda zai yi wannan, sai Allah ya taimake shi, saboda ka ce cire Allah kuma na son a ce cire. An fahimta ko? Don haka ba iya kafirai ba, mu ma idan muka aiki na ƙwarai, Allah zai iya ba mu a nan duniya kuma ya ba mu a lahira. Wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, ya Rasulullah, mutum ne yayi aiki na ƙwarai, shi dan Allah ya yi aikin, ba wai dan a yabe shi ba, amma kuma da mutane suka gano shi yayi aikin, sai suke yaban shi akai, kai wane wane gaskiya, wane yayi ƙoƙari, wane alsaka. Shi ko ba dan haka yayi ba, dan su sun ce ai la nuridu minkum jaza'an, ba sa so a gode musu, amma ana ta yabansa. Sai ce, ya Rasulullah, yanzu wannan mutumin zai samu lada kuwa? Annabi ya ce, to ai shi bai yi dan a yabe shi ba ko? Ya ce eh. Ya yi don ya samu na gurin Allah? Ya ce eh. Ya ce, to na gurin Allah na nan. Tilka ajilu bushral mu'mini. Wannan Allah na gaggauto masa da albishir ne, a nuna masa tun a duniya ma fa tukuna albishir da ake maka kafin can, tunda ba dan su kai ba. Da haka lalle mu dage. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mana lalle lalle duk waɗanda suka yi aiki, wato mummunan aiki na ƙwarai cikin kafirai, ayyukansu kowane irin ran alkiyama, ja'alnahu haba'an mansura. Sai ya ce ashabul jannati, na'am.
أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Allah ya ce ashabul jannati, yan aljanna, Allah ka sa muna ciki, yawma izin, a ran alkiyama, khairun mustaqarran, su ne suka fi gurin tabbata mai kyau ran alkiyama, su ne suka fi kyakkyawan matabbata gidan aljanna, min alkafirin, sama da yadda kafirai suke fi duniya, a nan duniya. Ai a nan duniya ma in kaga gidan wani kafirin kai kai mamaki. An gane ko? Ko da yake kuma za ka yi mamakin gidan wani musulmin har yanzu. Domin yariman Saudiya Muhammad bin Salman, an ce shi ne ya mallaki gidan da ya fi kowane tsada a duniya. Don ɗan koyon carbi haka. Yariman Saudi Arabia shi ya mallaki gidan da ya fi kowanne tsada a duniya. Kaga musulmi ne, amma bambanci shi ne shi tunda musulmi ne, muna yi masa kyakkyawan zaton a lahiran ma zai samu, inda lahira ai ta Allah ce. To amma za ga kafir da shi baya sallah, baya azumi, baya zakka, baya komi, sai kaga kuma irin alfanun da yake samu a duniya da income nasa da abubuwa da yawa, sai ka mamaki abu. Kai kuma kana ta fama da kashe gardi, Ngozi kuma ta wuce da jib, kana ta awo, kana ta awo. Shi kuma Jacob sai ya ce maka gidansa shi baya shin masaran ma gaba, shi ya girmi wannan. An fahimta ku? To wannan duniya ce, amma in aka je ran alkiyama, ashabul jannati yawma idhin, yan aljanna a wancan rana, khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, sun fi kyakkyawan matabbata, wa ahsanu maqila, kuma su suka fi kyan gurin bacci, gurin baccin su shi yafi kyau. Maqila shine gurin da ake kailula, kailula kuma shine baccin da ake yi bayan rana ta dan daga zuwa 12 rana. Yawanci masu isa, masu kasaita sukan je su huta a irin wannan lokaci. Sai Allah ke cewa 'yan aljanna suna da wannan guri na hutawa da yin baccin rana. Minhu ay mawdu'u qa'ila, gurin yin qailula fiha cin aljanna. Wa hiya al-istiraha, ita ce wani hutu da ake yi nisfan nahari, a rabin rana, fil har, lokacin zafi. In aka je rabin rana, kamar misali wajen da muka maganan lokuta guda uku nan, min qabli salati fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati, lokacin zafin rana da har Allah ya halatta mata ma su dan aje tufafi su dan sha iska. To a irin wannan lokaci na hutu ana ce masa kailula. Shine Allah ke cewa ‘yan aljanna suna da gurin hutu da yin kailula sama da kowa ran alkiyama. Allah ka sa mu na ciki. Sannan wa akhadha min zalika inqida'ul hisabi, wannan wato ana cikin wannan kafin hisabi ya kare. Dan hisabi annabi ya ce mana za a gama kafin 12, kafin 12 za a gama.
Na'am.
Wani zai ce a To amma kuma Allah ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000 Allah ya magana. Eh, shekara 50,000 din ai ba duk hisabi yake yi ba. Ana tsaye ne tukuna, Allah ya yi fushi, bai yadda ma a yi hisabin ba, ba har sai an zo ana ta kamun kafa ba tukuna. Ai kamun kafa da Adamu, a zo gurin Nuhu, a zo gurin Ibrahim, a zo gurin Musa, a zo gurin Isa, sannan a zo gurin shakundum bi qawlihi ana laha yawma atizalur rusuli, inji Shehu Ibrahim. Wancan ya ba da uzuri, wannan ya ba da uzuri, wannan ya ba da uzuri. Ana zuwa gurin manzon Allah ce ana laha, ana laha, ana laha. A wannan ai dama aikin mu ne, dama namu ne, dama dan ita aka yi ne, dan ni aka yi ta. Manzon Allah ya zo ya faɗi gaban Allah ce ya Allah, ina buƙatar ai hukunci al'ummata. To 50,000 sana an yi su tun kafin a zo wannan lokacin, amma da zaran an ce an fara hisabi kuma gaba ɗaya daga safiya zuwa rana, zuwa 12 rana, kuma a lokacin ba ranar nan ma kana iya cewa ai babu rana. Ta yaya za a gane cewa rabin rana ne? Wato gwargwadon rabin rana ke magana. Yanzu misali ko ba rana in kai awa 6 ai sai ka ce kayi rabin rana inda da rana, ko ba haka ba? To gwargwadon rabin rana an gama komai. To kafin a gama ɗin nan, su yan aljanna dama ka san akwai wanda shi babu hisabu, ko akwai wanda babu hisabu, akwai wanda kuma fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To an masa alhisabul yasir, ya koma ya dan kishin gidi a wannan gurin kailulan, yana jima a gama na masu abin nan, a tura yan wuta wuta, a buɗe mana gate mun kuma mu tafi. Allah sa mu da ciki. Kama warda fi hadisin, kamar yadda sun hadisin manzon Allah. Wa yawma tashaqqaqu sama'u.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Al-mulku.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma tashaqqaqu sama'u, a ranar da tashaqqaqu sama'u, wato sama za ta tsatsage, wannan saman za ta tsatsage gaba ɗayanta. Shine faɗin Allah wa futiyati sama'u fa kanat abwa, ba za a bubbuɗe sama, fa kanat abwaban, za ta zama ƙofofi ne kawai, ko ina ƙofa ce. Shine ta tashaqqaqu sama'u ai kullu sama'in, ba iya wannan saman ba fa, duka saman bakwai kowace za ta tsage duka. An gane ba? Za ta tsage bil gamami da gidagidai, wato gajimare tare da su, su ma gajimaren duk za su tsage zan ba komi. Wa huwa ghaimun abyadu, shine farin girgije. Wa nuzzila al mala'ikatu, kuma za mu saukar da mala'iku, ko kuma wa nuzzila al mala'ikatu, za a saukar da mala'iku, mabniyun al maf'uli, za a saukar da mala'iku ran alkiyama min kulli sama'in, daga kowace sama, tanzilan saukewa. Huwa yawmal qiyamati, ran alkiyama ne. Wa nasabahu, yayi masa nasaba bi zikrin muqaddaran, saboda akwai wani abin da ake kaddarawa kafin shi. Wa fi qira'atin, a wata qira'a, bi tashdidi shin tashaqqaqu, ka ƙarfafa shinin na tashaqqaqu, ko wa yawma tashaqqaqu sama'u, ko wa yawma tashaqqaqu sama'u, ko wace kai mata wata shadda. Bi da gami ta ithaniya, sai zama asalin kalmar ta tashaqqaqu sama'u ne. Idan aka shigar da ta'un a cikin shinin, sai shinin ta yi ƙarfi, sai a ce ta shaqqaqu sama'u fil asli. Wa fi ukhra, a wata qira'ar kuma, can da aka ce wa nuzila al mala'ikatu, za a saukar da mala'iku tanzilin saukewa. A wata ƙira'a kuma wa nunazzila al mala'ikatu, an gani, wa nunazzila mala'ika, za mu saukar da mala'iku bi tanwini thaniya, ay tanwini a na biyu. Don haka sai ma damman lam, sai a yi damma alam, wa nunazzilu, sai a yi damma alamu, wa nunazzilu al mala'ikatu tanzilan, saukewa. Huwa yawmal qiyamati, ran alqiyama za a yi wannan aiki gaba ɗaya. A wannan rana almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, mulki na gaskiya a ran alkiyama lirrahman, ya tabbata ga Allah mai suna ar-rahman. To kun ga wannan ma wata rahama ce ta Allah, da inda ya ga dama da sai ya ce mana almulku yawma idhin alhaqqu lil jabbari. Kun fahimci magana? Sai ce lil jabbari, ko kuma idan ya kure mana maleji ya ce almulku yawma idhin alhaqqu lil muntaqimi. Kaga da abu ya ɓaci ko? Amma da yake akwai ɗan rahama gare mu, sai ya ce almulku yawma idhin alhaqqu lirrahmani. Kaga nan ma akwai wani ɗan sassautawa a ciki. Ai mulki na gaskiya a yau na gurin Allah mai rahama.
To ya Allah, mun fake ga rahamar taka. Ko ba a gane ba? Abinda Imam al-Busiri ya ce, izal karimu tahalla bismi muntaqimi. Ku ji tsoron ran da Allah al-karimi, kun san dai a duniya Allah mai karamci ne. To akwai ranar da kuma tahalla, Allah zai yi ado, bismi muntaqimi, zai ɗauki sunansa ya koma muntaqimu, ba alkarimu ba. Idan ya koma muntaqimu, to magana ta ƙare ba. To Allah ya ji tausayin mu da bai ce mana ran alkiyama mulki ya tabbata ga almuntaqimu ba, sai ce mulki ya tabbata ga arrahmani. To da haka Allah, muna roƙonka dan rahamar taka. La yushriku fihi ahadun, babu wani wanda yake musharaka da Allah a mulki kowaye shi. Kamar da ya ce limanil mulkul yawm, sai ya ce lillahi alwahidil qahhari. A yau wake da mulki? Ba mai amsawa sai shi Allah da kansa zai amsa, ya ce lillahi alwahidil qahhari. Yau mulki na gaskiya na ga Allah alwahidi, shi kadai makaɗaici, alqahhari, mai rinjaye akan komai. Kenan duka masu mulkin duniya dama majazi ne, aro Allah ya ba su. Da mai mulki da malami da mai kuɗi, dukansu sifofi ne na Allah. Domin wato al'alimu ko al'alimu duka sunayen Allah ne. To duk malamin da ya zauna kan kujera a duniya, ba wai kawai kujerar manzon Allah ya zauna ba, kujerar ma ta Allah ce gaba ɗaya. Sunansa ma sunan Allah ne. Da haka shi babban mutum ne, kuma shi ne magajin annabi. A ƙa'ida a duk duniya, daga annabi sai malami, ba gaba da malami. Don al'ulama'u, ba a ce almuluku ba. Al'ulama'u warasatul anbiya, ko almuluku ne? Ni malam na manta hadisin. Al'ulama'u ne. To malamai su ne magadan annabawa, in ji manzon Allah. Wal ulama'u lam yuwarrisu dinaran wala zahaban. Su ko annabawa ba gadon kuɗi suka bari ba, inna ma warrasul ilma, sun bar gadon ilimi ne. Faman akhadahu akhadha bi hazzin wafirin, wanda ya riƙe ilimi ya samu rabo mai gwabi. To sai zama kana kan kujerar Allah, kujerar manzon Allah. To ya kamata duk wani abu da zai nuni zuwa ga Allah ya yi nuni zuwa ga manzon Allah a gani ta gurinka. Duk wani abin da zai nesantar daga Allah, daga manzon Allah, a ji shi daga bakinka. Amma sau da yawa wasu malaman sabanin haka ake gani, wanda malami ba ƙaramin mutum ba ne. Ba hali a ce jiya malami ne, ko da ya kwanta bacci ya farka yau da safe, wallahi ya koma jahili. Ba a taɓa yin haka. Ko duk lalacewarsa a matsayin malami yake, kuma a haka zai mutu. Ita kujera ce da idan an hau, to ba ana cewa wai mutu ka raba takalmin kaza ba. To ita wannan kujera ko mutuwa ba ta rabawa. Daren alkiyama ma a malamin zai tashi. To sai ya ji tsoron Allah shi malami. Haka shi ma mawadaci, mawadaci wato algina ko alganiyu. Alganiyu suna ne na Allah, algina kuma sifa ce ta Allah. An fahimci magana? Alganiyu sunan Allah ne, algina wadata, shi kuma wannan sifa ce ta Allah. Duk wanda Allah ya bashi wadata, kaga shi ya zama alganiyu. An fahimta? Sunan Allah ne yanzu a kansa. A sifa kuma yana ɗauke da sifar Allah ta algina, wadata. Ya kamata a ga yana yin irin ayyukan da Allah ke yi da wannan suna da wannan sifa. Duk wanda ya shiga wata buƙata, wa yake roƙa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya roƙi Allah. Da haka mawadaci kada ya je wani abu a ransa dan matalauci mabukaci ya ce da Allah taimaka min. Dama suna da sifa ta Allah ka ɗauka na wannan aikin, shi yasa yake turo maka. Ba ka ganin malami duk malintarsa, inda ya talaka ne bai da kuɗi, in aka tahi neman taimako, shi talakan ba zai je gurin malam ba, ya san ba zai samu abin da yake so a can ba. In ya je sai dai ya nemi addu'a ko fatawa. Amma in aka tashi neman magana da agaji na kuɗi, sai a ce a je gurin Alhaji wani, saboda ya ɗauki sunan Allah da sifar Allah. Ya kamata yi wa Allah aiki da wannan suna da wannan sifa. An fahimta? Haka mai mulki, mai sarauta. Almulku sifa ce ta Allah, almaliku kuma sunan Allah ne. Duk mai mulki, mulkin sarauta ko mulkin siyasa, yana da sunan Allah, shine almaliku, yana da sifar Allah, almulku. To aikin da Allah zai yi ne fa ya aje shi, to wannan aikin ka wakilce ni a gari kaza, a ƙasa kaza, ka yi mun. Dan kuma Allah ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi. Da kun ɓangaren malamai, da ɓangaren masu kuɗi, da ɓangaren masu sarauta, mun sanya ku wakilce mu, khala'ifa, ku zama halifofin mu a duniya mu gani. Me ya ce? Linan zura kaifa ta'malu.
Mu kuma za mu sa ido mu ga to ya za ku yi. Shi yasa su ukun nan din su ne farkon shiga wuta kuma ran alkiyama, in ji manzon Allah. Su ne farkon shiga wuta, wanda kuma duk yayi aiki da sunansa da sifarsa kuma su ne farkon shiga aljanna. Allah ka samu da cikin su. Da ka almulku yawma idhin alhaqqu lirrahmani wa kana al-yawm, wannan rana ta zama yawman 'alal kafirina asiran, rana ce mai tsanani a kafirai. Ai bi khilafil mu'minina, sabanin masu imani, dan su kan masu imani ai mala'iku ma suna saukowa. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu kuma wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Idan ka ce ka imani da Allah, kana bin Allah shi kadai, wallahi Allah da kansa ya ce tatanazzalu alaihim almala'ikatu, mala'iku za su ta saukowa ran alkiyama suna cewa habawa ne, la takhafu, kar ku ji tsoron komi, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, kar ku damu, ai mu masoyan ku ne tun a duniya da lahira, kuma wallahi za mu ba ku aljanna, wal kun fiha ma tashtahi anfusukum wal kun fiha ma tad'una. Duk abin da ranku ke so aljanna akwai. Kai in kuka duba ba ku ga wani abin ba kuka ce muna son kaza da ma tad'un. Ka duba in ka ga dama ma gurasa ce ba gani ba, ko fura ko taura, kaga dai ba misali dai wani abu ne tafi wani abu ƙarami ba ka ga kurna ba, ka ce to ni Allah ba kurna ne abun, ya ce akwai kurna, take sai a halicci kurna a kawo. Wanda kun fiya ma duk abin da kace a kawo za a kawo. Dan aljanna ya kai matakin da in ya ce yana so ya leƙa wuta, sai ya bai dama ce je ka leƙa wuta jahannama. Amma shi ko idan ya je wutan kuma ba azaba ranar, saboda babba ya zo. Sai ya shigo cikin wuta, ana tattaunawa a 'yan aljanna a junansu. Ƙala ƙa'ilun minhum inni kana li qarinu, sai wani ya ce gawa maƙocinsa a ce kai a duniya fa ina da wani aboki wanda wai muna zuwa gurin wa'azi, gurin tafsir, komai mu ce Allah har yana mun ba a cewa yanzu kai a innaka lamina musaddiqina, yanzu kai irin wannan abin da ake faɗan har ka yarda, har ka yarda, wanda su ma talauci ne ya sa su. Sai ce a'a dakata, to yanzu ka gan shi aljanna? A'a ban gan shi ba. To har an tamu dali'una ko dai za mu dan leƙa wutan mu gano ne? A to mu leƙa mana. Fabdala'a, yana leƙawa fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ga wannan abokin nasa a tsakiyar jahannama. Ya ce oh, wato ashe da na biye maka da makoman mu ɗaya, tallahi in kitta la turdini, wallahi kai kusa ka ba da ni a duniya, walau la ni'matu rabbi, ba dan ni'imar Ubangiji na da ya mutum a duniya na guje maka ba, la kuntum min al-mudhabina, da ni ma an kwaba ni cikin wannan wuta. Allah ya tsare mu. Kun ce wai abin da muke kwaba ne yanzu, afa ma nahnu bi mayyitina, kuna kallon mu fa aljanna ba mu ba mutuwa, illa al-mautatul ula, sai mutuwar da muka yi tun a duniya ita ce kadai. Muna cin ni'ima, kuma ba za ku mutu ba, amma cikin azaba kuma. Allah ka kiyaye. Sai Allah ya ce
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتي ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah subhanahu wata'ala wato ya sa mutane dole sai kana da amini, kana da aboki, kana da wani, kana da wani. Kuma gurare da yawa Allah ya yi mana maganar aboki tun Alkur'ani, kamar can da ya ce mana wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin, abokai ne, abokai ne da ya ce qala lahu sahibuhu, abokin ya ce masa wa huwa yuhawiru, yana muhawara da shi. Ashe akwai abokan Alkur'ani. Allah kuma ya ce mana al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. Abokai wanda suke abokan a duniya, in dai ba don Allah suka yi ba, ran alkiyama za su waye gari kuma suna abokan gaba kuma. Kuma Allah ya ce mana wala yas'alu hamimun hamima, kaga shi ma aboki ne. Fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, shi ma aboki ne. Kenan akwai abota a musulunci. Ba yadda za a yi ka zauna ka ce duk duniya banda aboki, ba zai yiwu ba. Dole kana da aboki. Amma sharaɗin aboki, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mana la tusahib illa mu'minan, kada kai abokan sai da mai imani. Wala ya'kul da'amaka illa taqi, Kada ka kawo abincinka a maciya sai da wanda kake kyauta da zaton cewa mutanen kirki ne. Kuma in za ka yi aboki, ka yi ƙoƙarin duba irinka a irin layin da kake. Kai ɗan kasuwa ne, to ka nemi ɗan kasuwa irinka ku yi abota da shi, wanda zai iya ɗora ka akan hanyar daidai a layin kasuwar. Idan kai malami ne, ka nemi malami irinka. In kai ɗalibi ne, ka nemi ɗalibi irinka wanda zai riƙa shajja'a ka kullum, yana ƙara ma ƙwarin gwiwa saboda zuwa makaranta. Amma in kai ɗalibi ne kuma sai ka nemi wani ɗan ƙwallon ƙafa ya zama shi ne abokinka, kaga sai lokacin da zaka tafi karatu, haba, ga Manchester yau fa, Manchester ne fa da Madrid fa. Kai ka taɓa kallon a in kaga yadda Messi yake yi, Messi, to kaga Messi nan kuma in ya zaga sai kaga cin azaba. To ya ka nemi irinka. Amma wannan abokai guda biyu da Allah ya ba mu labari, ku ji abin da ya faru. Allah ce wa yauma, ku tuna ranar da ya abdu zalimu, wato mushriki kafiri, zai riƙa yin cizo ala yadayhi, kan hannayensa biyu. Ai shine Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, wani kafiri da ake ce masa Uqbatu ibn Abi Mu'aydin. Kana nabaga bi shahadataini, wato da yayi imani ya bi manzon Allah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Thumma raja'a, sannan sai ya dawo irda'an li Ubay ibn Khalaf, babban abokinsa lokacin baya gari da ya musulunta, Ubay dan Khalaf. An ce shi kuma a Makka babu dan kasuwa kamar sa cikin maza. Ubay ibn Khalaf shine tajirul kuffari bi Makkata, duk Makka ba dan kasuwa kamar sa. Ya tafi fatauci, sai ya samo abokinsa Uqbatu bin Abi Mu'ayth, wai ya musulunta. Ina aje kaya sai ta ce, kai, abun kunyan da za ka yi mana kenan? Wannan yaro da aka haifa a gabanmu ya zo ya ce duk allolinmu na banza ne, shi za ka bi yanzu wannan? To daga yau ba ni ba kai in baka mayar masa musuluncinsa ba. Shi ne ya dawo ya ce, to Muhammadu, ka yi haƙuri faɗa zuna karɓi addininka, to amma saboda yanayi na yi shawarwari, yanzu na dawo maka da kayanka, na dawo ma da kayanka. Dan alkiyama Allah ce ya abdu zalim, wannan azzalimi sai ya cizo ala ya dai kan hannayensa biyu, kamar da misali, an gane ko? Allah ce ba shi ba ma yatsa ɗaya zai yi ba, hannayen gaba ɗaya zai ciza, wato saboda nadaman, saboda nadama, wata hasuran da takaici fi yawan kiyama, a ran alkiyama. Ya kula yana cewa ya laita ne, kaitansa, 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 ya lalace. Ya ce ina ma attakhaztu ma'ar rasuli sabilan, da na riƙe hanyar manzon Allah Annabi Muhammadu, da na riƙe hanyar sa illa huda zuwa ga shari'a. Lokacin da ya ce na yi musulunta, na musulunta, ina ma da shi ne wuce kawai na bi dodar. Ya laita ne, kai tona. Wannan alifuhu iwadun an ya'in, wannan alifin sa nan wato madadin ya'un ne. Ya wailata, asalinsa ya wailati ne, amma sai aka kawo alifin a matsayin an canza shi da ya'u ali idafa, dan ai idafan sa zuwa ga shi wannan din. Wa ma'anahu, ma'anansa shine halakati, ya hallakarsa. Laitani, ina ma a ce lam attakhiz fulanan qalilan, da ban riki wani a matsayin aboki ba, shine Ubayyu. Ina ma da ashe ban san Ubayyu ba a rayuwata gaba ɗaya. Yanzu Ubayyun nan bayan sanda na musulunta na bi manzon Allah, ya zo ya duɗe ni ya ce wai na bi yaro. An gane ku? Da ban riƙe shi a matsayin khalilan aboki ba. Laqad adallani an zikri ba'da iz ja'ani. Wallahi Ubayyu shine ya ba da ni daga kan Alqur'ani bayan shari'a ta zo min. Bi an raddani an imani, ya maida ni daga imani da koma kafirci. Qala ta'ala, sai Allah ya ce to ai dama haka lamarin yake. Wa kana shaytanu lil insani khazulan, shi kafirai, wato shaytan ya kasance game da mutum kafiri khazulan, mai yawan tabarwa ne. Bi an yaturkahu, shaytan zai barka a lokacin da kake bukatarsa. Shi dama taimakonsa ba na gaskiya ba ne, zai ruɗe ka sai ka lalace, inda kake ga zai taimake ka sai ya barka a gurin kuma. A yaƙin Badar akwai wani babban baddi, wani jarumi wanda kowa tsoronsa yake ji. Shedan da ya tashi rudan kafiran Makka sai ya fito a sifar wannan jarumi, ya zo ya jagoranci tawaga kawai, ya ce kai muje, la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Yace yau akwai wanda ya isa shiga galaba da ku? Ina tare da ku, zan agaza muku.
To da Allah kuma ta Allah ba tasa ba, ana zuwa ran filin Badar sai Allah sai ya turo mala'ika Jibril da rundunar mala'iku 1000 a bayansa. Sai ga Israfilu ya zo da mala'iku 1000 a bayansa. Sai ga Azra'ilu. To Azra'ilu kan dama kan ko shi kadai ya zo yaya, kuma sai aka sai taho da yaransa su 1000. Ga mala'ika Mika'ilu ya zo da mala'iku 1000. Dubu nawa? 4,000. Sai ya kawo wani extra mala'iku 1,000 tukuna. Wannan su special guard ne, ba sa ƙarƙashin kowane komanda, su special guard ne, reinforcement ne ko da za a samu matsala. Allah fa ya san ba matsalan, amma in case ne. Bala in tasbiru wa ya'tukum min fawrihim haza yumdidukum rabbukum bi 5000 min mala'ikati munzalin. Inda za ku yi haƙuri, da a cikin Allah ya musa alƙawarin zai ba ku yumdidukum rabbukum bi alfin min mala'ikati, zai ba ku mala'iku 1000. Sai ce kai ba 1000 ba, in kuka yi haƙuri za mu ba ku bi salasati alafin, 3,000. Kai ku tsaya, ba 3,000 ba, za mu ba ku 5,000. To shedan da ya ga rundunar mala'ikun nan fa malam na kasa ala, sai fara ja baya, yana ja baya, yana ja baya. Su suna a'a, ya za ka bar mu? Ya ce inni ara ma la tarawna, wallahi ina ganin abin da ba ka gani. Ka dawo, ya ce kai, inni akhafu Allah, wa ni ba tsoron Allah nake ji. Kaga ya kawo su gurin fagen daga yadda ba yadda za a yi su koma, don yaƙi ya riga ya kankama. To sai shaɗan kullum idan ya yaudare ka, sai a lokacin da kake buƙatarsa sosai din sai ya barka. An gane ko? Sai Allah ce wa kana shaytanu lil insani khazulan, shaytan ya kasance ga mutum mai yawan tabarwa ne. Shi yasa aka ce in za ka yi aboki ko za ki kawance, to ka duba wanda kake so dan Allah ku haɗu. Suna daga cikin mutum bakwai inda manzon Allah ya ce yuzilluhum Allahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Mutum bakwai wanda Allah zai sa su inuwan al'arshi a da babu wata inuwa sai wannan. Akwai imamun adilun, shugaba mai adalci wanda sun damuwar mutanensa, ke san bukatun mutanensa, ko da ba zai iya biya duka bai na iya kokarinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kuma mutum na biyu wanda ya samu wannan daraja shine rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Mutumin da ya shiga daki ya tuna girman Allah, ya tuna shi kuma mai sabon Allah ne, bai san yaushe mutuwa za ta zo ba, kuma bai san wani hali zai kasance bayan mutuwa ba, har yayi kuka. Allah ya ce zai sa shi ƙarƙashin inuwan al'arshi ran da ba wata inuwa sai wannan. Na uku, annabi ce rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, wani mutumin da zuciyarsa tana ɗamfare da masallatai, kullum yana masallaci, ina ka fito masallaci, ina za ka masallaci. In kharaja minhu hatta ya'uda ilayhi, in ya bar masallaci baya samun natsuwa har sai ya dawo masallacin sannan. Wannan yana cikin sanji manzon Allah. Na huɗu, annabi ce rajulun zakara Allah khaliyan, a'a, rajulun da alhum ra'atun zatu mansibin wa jamalin, wani mutum wanda wata mace kyakkyawa ga kuma kuɗi, yar babban gida, ta kira shi akan ya zo a alfasha a ɗan shiga lungu. Fa qala inni akhafu Allah, ya ce ina jin tsoron Allah. Wannan annabi ce na ƙarƙashin inuwan al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce rajulani tahabba fillahi, mutum biyu wa'anda suka so junansu don Allah, suka yi abota ko kawance don Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraga alaihi, dama a hanyar Allah suka haɗu har suka mutu kuma suna son junansu kan wannan soyayya ta Allah, suna ƙarƙashin inuwan al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Sannan malam mai ta'alimi ya ce mana anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Idan kana son ka san halin mutum, to kar ka bata lokacin ka kana tambayar da Allah wane yaya halin wane, a'a, kawai wa absir qarinahu, ka sa ido ka ga suwaye abokansa, domin fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi, kowane aboki yana koyi ne da abokinsa. Fa in kana za sharran fajanibuhu sur'atan, idan aka nuna ma abokan kaga duka mutanen banza ne, to fajanibuhu sur'atan, kai gaggawan ne santarsa. Amma wa in kana za khairan, idan ya zama wato abokansa duk na ƙwarai ne, fa qarinhu tatadi, to kai abota da shi kuma za ka samu shiriya.
An ce idan mutumin kirki yana abuta da mutanen banza, kafin mutumin kirki ɗaya ya canza na banza 10, sai na banza 10 sun canza na kirki 10.
Na banza ɗaya.
Na banza ɗaya zai canza na kirki 10. Dan an ce adawal balidi ilal jalidi sari'atun kan jamri yudau fi ramadi fa yukhmadu. Kamar misali a daura garwashin wuta ƙwaya ɗaya. Garwashin wuta kaga ai yana da power ko? Shine in ka taba shi zai ƙone ka, ko ba haka ba? To a aje shi kan Ramadi cikin toka, ka tara toka sai ka sa garwashin wuta guda ɗaya. Kuna ganin garwashin nan zai hura wannan tokar ita ma ta koma garwashi? Ko ba ku fahimta ba? Toka ce aka tara, sai aka ɗauko garwashin wuta ƙwaya ɗaya aka saka. Wannan garwashin zai mai da tokar nan ta koma ita ma garwashi, ko kuma dai tokar ce za ta mai da gaushin wutan shi ma ya koma toka. Haka ne? In ka sa ido a hankali, tun yana ƙarewa, yana ƙarewa, yana ƙarewa, shi ma zai dawo ya zama toka. To na kirki kafin ya juyar da na banza, sai na banza ya juyar da na kirki. Don me? Yawancin abubuwan sabon Allah sun fi burgewa, sun fi ƙayatarwa a ido. Ko ba gane ba? Wata yarinya ta yi wata fita, ta irin fitar da ake na 'yan matan zamani, ba gyalen ma gaba da tun da an sa gyalen bai rufe ko ina ba. Sai na kira ta, nace mata ke zo mana. Da ta zo da na ce mata ki durƙusa tukuna. Ta durƙusa. Na ce mata kin ga wannan fitar ta ki? Ce na ce gaskiya kin burge, fitar ta yi kyau, amma sai dai ki tanaji gurin zaman ki a jahannama. Malam, na ce a ba ni na faɗa ba, annabi ne ya ce in sanar miki. Matuƙar baki canza wannan fitan ba, a duniyan ta lalle mu za mu ga kin burge, amma annabi ya ba da albishiri tun kafin ki zo, ya ce ki yar jahannama ce. Don annabi ya ce akwai wasu mutane guda biyu wanda dai ban gansu ba, amma min ahlin nari, yan wuta ne. Nau'i na farko an ce masu bulala kaza, ba su muke buƙata ba. Na ce mata wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, mata sun sa sutura amma tsirara, sun rufe jikinsu amma kuma yana fili, suna tafiya suna rangwada kai, irin wannan fitar ta yi. Amma abin da ya burge ni, take kuma ta je gidan ta canzo hijabi. Kaga alhamdulillah. So ake idan ka yi wa mutum wa'azi, in ya ɗauka fa tukuna, kai ma ka fi jin daɗi. Allah ya rufa mana asiri. Don haka lalle idan mutum yana biye wa abokinsa, in dai ba na ƙwarai ba ne, to shi ma zai lalace idan ba na ƙwarai ba. Kuma idan mutum yana da wani aboki da suke sabon Allah tare, sai kai ɗin ka tuba, abin da ya kamata ka canza abokai. Da in baka canza abokai ba, in misali taba ce kuke sha ka daina saya, za su riƙa baka kila. In bal ne ka daina bugawa, to kuma ka ce amma dai bari in fara in riƙa kallo kawai yanzu in daina bugawa. To za ku koma kuma bayan kallon ma wata ka ce to dai na sau ɗaya kam. Tunda dai kaga na jima ban yi ba, ai na sau ɗaya akwai isa ibadi. To kowane sabon Allah haka ne, zaka ce to ya ne yau kam. Allah ce wa kana shaytanu lil insani khazula wa qala ar-rasul ya rabbi.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala ar-rasulu, annabi Muhammad zai faɗa ran alkiyama ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, lalle mutane na quraishan quraishawa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, sun riki wannan alqur'ani abun kauracewa, abun gujewa, matrukan. To irin waɗannan maganganu ni ina sabawa da su, cewa ya qaumi, ya ku mutane na, kuma ya ce quraishan quraishawa. Ake quraishawa su kai ne mutanen manzon Allah? Su kadai ne? Mu ai ba ta shafe mu ba. A cikin mu ba a kaurace wa Qur'ani ba. Mu na mun ci bulus. Eh? Ko ba fahimta ba? Mu na mun kaurace wa Qur'ani mun ci bulus ne? Da aka cewa wai Qurayshawa ne ittakhazu hadal Qur'ana mahjura, ni ba na tare da wannan ra'ayi. Kawai duk al'ummar manzon Allah, duk wanda ya kaurace wa manzon Allah, annabi zai kai karansa gaban Allah. Ya ce ya Allah, inna qaumi yattakhadhu hadal Qur'ana mahjura. Sun riƙe alqur'ani abin kauracewa. Wannan fa har wanda ya karatun Qur'anin ma zai shiga ciki ba. To malam, lokacin da ya sauka, Allon saukan sai aka rataye allon ya zama abin ado.
Mm.
Shekara 10 ce wani ai allon sauka ne. Ƙur'anin kuma an buga wata ƙaton kusa an rataye ta daga can.
Mm.
Ba a ɗauko ƙur'an nan sai ran da aka yi sata za a kewaye ƙur'ani.
Mm.
Kaga mahajuran.
Haka ne.
Ya ɗauko zai ta kara shi ka a'a. To kaga shi ma mahajuran ne.
Mm.
Ya ma karanta ɗin balle kuma da bai karanta ba.
Mm.
Kuma yau a cikin musulmin, in ka raba musulmin kashi 10, wallahi malam, kashi 5 duk ba su iya karatun ƙur'ani ba.
Mm. Mm.
Ni ina gama ya fi kashi 5 ɗin.
Mm.
Amma dai takariban yawanci duk ba a damu da ƙur'ani ba.
Mm.
Har an kai matakin da wani an ce masa wane ya haddace ƙur'ani, sai ya ce ba ƙur'ani ba, ya nemi sana'a dai. Cewa ya nemi sana'a din ba laifi ba ne, amma ya faɗa da wata siga ta izgilanci, ba ƙur'ani ba, ya nemi sana'a dai.
Mm.
Kaga akwai wani abu na ɗan izgilanci a ciki.
Mm.
Amma dai inda kawai an ce to gaskiya ya kyau, alhamdulillah, yanzu kan sai a nemi sana'a.
Mm.
Kaga wannan wata magana ce mai kyau, wata ba ƙur'ani ba dai, ya nemi sana'a dai.
Na'am.
Mutum ya iya daga nan ya je Anambra, ya je Abeokuta, ya yi makanikanci, ya je ya yi direba, ya je ya yi yaron mota, ya je ya yi leburanci, ya komi neman kuɗi. Amma malami makwacinsa kuma ba zai iya zuwa ya tambayi ƙur'ani.
Mm.
To kana je in manzon Allah ya ce inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura din, kai kana da mafita ne?
Mm.
Waɗanda aka bashi, wanda ya haddace alqur'ani ya manta ma, wanda ya haddace alqur'ani ya manta ma, annabi ya ce sai Allah ya masa azaba.
Mm. Mm.
Ka haddace wata sura sai ka manta, kai ma sai an maka azaba.
Mm.
To ya wanda komai haddace bai ba? Wani in ka buɗe masa qur'ani, in za ka kashe shi bai san nan wace sura ka buɗe ba.
Mm.
To kun ga akwai damuwa.
Gaskiya ne.
Da haka lallai wajibin mu ne kuma ya je dan koya ko da dan kaɗan ne.
Mm.
Sai Allah ce wa kadhalika, ai kamar haka nan dama, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. A wa kadhalika, haka na ko kama ja'alna laka aduwwan min mushriki qaumika, yadda muka sanya maka abokan adawa, abokan gaba daga mushrikan mutanenka, ja'alna li kulli nabiyyin qablaka aduwwan minal mujrimin.
Mm.
Kowane annabi mun sanya yana da abokan gaba daga cikin mujriman bayi, al mushrikina. Da ka fasbir, kai haƙuri, kama sabaru, yadda suka yi haƙuri. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, ai ya isar maka a cikin Ubangijinka shine mai shiryarwa gare ka, wa nasiran laka, kuma shine mai taimakon ka ala a adaika, bisa abokan gabanka.
Mm.
Alhamdulillah.
Mm.
To tunda mun iso nan za mu takaita nan, lokaci yayi a awa 1 daidai har da kusan minti 1.
Mm. Mm.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, inda kuma muka kuskure Allah ya yafe mana.
Amin. Amin.
Bukatun na alkhairi Allah ka biya mana, kusakuran mu Allah ka yafe mana.
Amin.
Muna ƙara jaddadawa dai cewa wannan goman ƙarshen goman ibada ne.
Mm.
Kowa ya dage, in ka samu daman zuwa tahajjudi a masallaci ka je, in baka samu daman zuwa ba ka tada iyalinka da 'ya'yanka a gida ku yi. In ma baka samu damar haka ba, ko kai ɗayan ka tashi ka yi.
Mm.
In kuma ka samu daman sallah, ana buƙatar sallah, in baka samu daman sallah ba, ko wasu azkaru, karatun Qur'ani, ya zama dai lokacin ya samu ka kana raye dare din.
Mm. Mm.
Da ba an gane wannan.
Mm.
Kuma mu keɓanci ɗan uwanmu da suke cikin wani hali da addu'o'i, mutanen Birnin Gwari, mutanen Zamfara, mutanen Borno, mutanen, mu keɓance su da addu'o'i, Allah ya kawo musu, ya kawo mana sauƙi baki ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Sannan mu keɓanci waɗanda suka taimaka mana gurin wannan masallaci tun daga fara shi zuwa yanzu. Kada mu manta su gurin addu'o'inmu, kada mu manta su gurin addu'o'inmu.
Mm. Mm. Mm.
Mu sa Malam Muhammadu Mai Duwan Gemu, malaminmu, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa.
Mm.
Limamin mu na farko, Malam Suleiman Zaki, Allah ya ji kansa.
Mm. Mm.
Malam Haruna Almajiri, Allah ya ji kansa.
Mm.
Da sauran waɗanda muka rasa, akwai Abdurrahman dan agaji, kuma Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa.
Mm.
Da sauran waɗanda suka rasu, ka san wanda ake faɗa wanda aka sani ne.
Amin.
Akwai wanda shi kullum a masallacin ke zuwa ya sallah, amma shi ana ganin kamar ba kowa ba ne ba, amma san shi ba.
Mm. Mm.
To irin wannan dukkan Allah ya ji kansu da rahama.
Mm.
Wanda suke ba sa da lafiya cikin su, irin su Malam Zakar Bangamu, Allah ka bashi lafiya, Allah ka riko da hannunsa ka tashi kafaɗarsa.
Amin. Mm.
Shi kansa liman Malam Shehu Garu, shi ma lafiya ba sosai bace, Allah ka ƙara masa, ka ƙara mana lafiya.
Amin. Mm. Amin.
Wayanda suke agaji a wannan masallaci, yan agaji tun daga farko har zuwa yau, Allah ka ƙara agaza musu su ma.
Mm. Amin.
Yan agaji ne kuma su ma Allah ka agaza musu. Allah, ga yan agajin mu suna neman agajinka.
Amin. Amin.
Allah, kai ne mafi alkhairin mai agazawa, Allah ka agaza musu.
Amin.
Sannan muna keɓantar shi kansa wanda ya gina wannan masallaci, shine Sanata Muhammad Hassan Dambu.
Mm. Mm.
Allah ka saka masa da alkhairi. Duk mutumin da ko ana gini sai ka zo ka ba ka sa, ba kai ka sayi block ɗin ba fa, block jalab ba kai ka saya ba, amma sai ka zo ka ɗauka ka ɗaura.
Amin. Mm. Mm.
To har a gama ibada a masallacin, har sai ran da masallacin ya rushe aka cire wannan bulo din naka, ka daina samun lada. Duk abin da za a yi a masallacin, tahajjud ne, qiyamul layli ne, tafsiri ne, sallar juma'a, khamsu salawat ne, ita karan qur'ani, ko me za a yi, kai da ka sa jalab ɗayan nan kana da kasan ka na lada, ina kuma wanda aka ce shi ya gina gaba ɗaya, ko ba a gane ba? Don haka sadakatun jariya ce babba yayi, muna masa fatan alkhairi, Allah ya agaje shi, Allah ya bashi nasara. Kuma muna kira gare shi inda zai ji mu misali, muna kira gare shi duk wasu gurare da suke buƙatar irin wannan masallacin, inda yana da dama ya je yi musu. Shine kawai iya dabaran da zai yi, da hikimar da zai yi, da tanajin da zai yi, da asusun da zai yi, da adashin da zai yi don ya samu gobe kiyama irin wannan din ne. In dai har da zai ji mutu ya je yi a ko ina, ba sai a nan ba.
Insha Allah.
Allah ya taimake shi, ya taimake mu baki ɗaya. Sauran ƴan uwa musulmi waɗanda su ma suke gina masallaci a wasu gurare daban, Allah ya taimake su ka agaje su. Akwai masallatai da yawa wanda na ga musamman a cikin Ramadan ɗin nan an rurrushe su, ana gyarawa, an samu wasu ƴan uwa duka, Allah saka musu da alkhairi, Allah ya biya.
Amin. Amin.
Amma mafi girma dai muna cewa ƴan uwa, ba iya gyara masallaci ba, ku gyara masallatan. Dan duk yadda ka gyara masallaci, in dai masallatan ba a gyara suke ba fa, za a samu rafkanuwa fa.
Gaskiya ne.
Wani limami ne wai yayi ruku'i, ana subhana rabbiyal subhana, mai yin guda uku yayi, mai yin guda biyar, mai yin guda tara yayi, liman shiru.
Na so ya ƙare ba.
A shi bai ma san asallan ake bai yanzu. Yana ɗago ba sami Allahu Allah sa an samu bashin garin. Ashe kafin ya zo masallacin ya tura gurin mai shagon unguwarsu a karɓo bashin gari. To wataƙila yanzu ya yi ruku'i sai ya fara tunanin, to in ba a samu bashin garin nan ba ya zan yi? Yanzu sai ya mance ma sallah yake, saboda ba a inganta masa shi mai sallah ba. Wani masallaci na gani ana faɗa, wa limamin wani bafulatani ne, aka yi sallar asuba, malam yayi addu'a da larabci kamar kansa zai yanke. Ga muryarsa yayi kira'a mai kyau gun sallah, yayi addu'a da larabci, yayi da fullanci, ya zo yayi da Hausa. Amma malam in ka ga rigarsa kuma sifrin, wato tattarewan bayan riga, rigar ta tattare ta kusan kotolinsa daga ta tako da kasan ta yi sama kusan gurin mazauninsa haka.
Mm.
Ai ba sai an ce maka yana wani hali ba ko?
Gaskiya ne.
To wannan nace Allah ya taimake ku da bai yi muku rafkarwa a sallah.
Mm.
Allah ya taimake su dan yanayi ya nuna yana karɓan kiɗan jarar a saman shi ba.
Mm. Mm.
Da haka mu kiyaye wallahi, mu taimaki masallaci ya fi mu taimaki masallaci.
Mm. Mm.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma hasina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma irfa 'anna al-jahda wal ju'a واكشف عنا من البلاء ما لا يشفي غيرك.
Amin.
اللهم لا تفعل جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل مقبول وسعي مشكور.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
الفاتحة. سامي الإيمان.
Yanzu wannan sai ba.